Ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara da mu a wannan majalisi na Dausayin Sunna a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau Alhamis 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku miladiya 2026. A ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari tare da bin sharhi na shehin malami a Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni, wanda ya ambace shi da suna Ad-Durar wal La'ali bi sharhi Sahihul Bukhari. A cikin wannan littafi mujalladin sa na uku, jiya mun karanta babu qabul hadiyati min al-mushrikina, babun da yake nuna cewa a iya karɓar hadiya daga wanda ba musulmi ba. Shine hadisin Abdurrahman bin Abi Bakarin radiyallahu anhuma, wanda wannan hadisin shine hadisi na 2618. Mun karanta shi tun shekaran jiya, fashin bakin sa ya rage mana sai jiya Allah madaukakin sarki ya nufa muka ƙarasa tattaunawa akan abin da muka ƙarasa tattaunawa jiya. To yau in Allah ya yarda karatunmu zai tashi daga babul hadiyati lil mushrikina, babun yiwa wanda ba musulmi ba kyauta. Shi babun da muka fita cewa musulmin ya iya karɓar kyautar daga hannun wanda ba musulmi ba. Yau kuma babun da za mu karanta shi kuma musulmin ya iya yi wa wanda ba musulmin ba kyautar idan buƙatar hakan ta taso. Shine hadisin mu na 2620. Nassin hadisin: an Asma binti Abi Bakarin radiyallahu anhuma qalat qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatun fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fastaftaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, qultu inna ummi qadimat wa hiya raghibatun, afa asilu ummi? Qala na'am, sili ummaki. Wannan shine nassin hadisin wanda Bukhari ya fitar da wannan hadisin a gurare da yawa kamar haka. Ya fitar da shi a lamba ta 3183. Ya ƙara fitar da wannan hadisin a lamba ta 5979. Ya ƙara fitar da wannan hadisin a lamba ta 5700, 5979. Wato duk Bukhari ya fitar da wannan hadisin a wa'innan lambobin. To shi shine mai littafin At-Tajridu Sarih, shi da ya tashi sai ya ɗauki iya wannan ruwaya, duk sai ya haƙura da ragowar, saboda daman shi ya yi littafin ne saboda taƙaice Bukharin, inda Bukhari ya maimaita Hadisi ɗaya a gurare, to shi sai ya ɗauki guda ɗaya wacce ta haɗe ga baki ɗayan ruwayoyin, sai ya kawo ta, sai ya haƙura da ragowar. Shi ne ya saɓe littafin, ya dawo littafin ya ragu da kan yadda Bukhari ya tsara shi. To wannan hadisi daga Asma'a binta Abi Bakar radiyallahu anhu, wato an karɓo wannan hadisin daga Asma ‘yar Abubakar, Allah ya kare yarda a gare shi. Kar mu manta hadisin da muka karanta wanda ya wuce, shi hadisi ne daga Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq. Wannan kuma wanda za mu karanta shi kuma daga Asma binti Abi Bakar Siddiq, wato ‘yar uwar shi Abdurrahman ɗin kenan. Allah ya kare da gare su gabaki ɗaya. Qalat, tace, qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatu. Mahaifiyata ta gabato zuwa gare ni, wato ta zo gurina, wa hiya mushrikatu, sai dai lokacin da ta zo tana halin kafirci, bata musulunta ba. Fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, wato a rayuwar manzon Allah kafin manzon Allah ya wafati akai haka. Lokacin da ta zo, fastaftaitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na nemi fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai na ce, inna ummi qadimat wa hiya raghibatu, haqiqa mahaifiyata ta zo wajena, wa hiya raghibatun, tana mai buƙata a gurina, wato tana da buƙata a gurina in taimaka mata. Afa asilu ummi ya rasulullahi, na iya sadar da zumuncin mahaifiyata, wato na iya yi mata alkhairi, ko kuma in ƙyale ta kawai tunda bata musulunta ba? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sili ummaki, sili ummaki, ki gabatar da wannan zumuncin mahaifiyarki, wato ki sadar da zumuncin mahaifiyarki, duk da dai bata musulunta ba, tana mushrika, ke kuma kina musulma, sadar da zumuncinta, ƙyale wannan rashin musuluncin nata, sadar da zumunci. Wannan shine nassin hadisi, shine nassin hadisi. To ita wannan Sayyida Asma din ɗaya ce daga cikin ƴaƴan Sayyidina Abubakar, kamar yadda muka ji, domin shi Sayyidina Abubakar yana da ƴaƴa guda shida, ƴaƴansa shida ne, uku maza, uku mata. Haka ƴaƴan Sayyidina Abubakar suke. Ya ga shida, ya ga biyar da idansa. Cikon ta shidan sai bayan wafatinsa aka haife ta. Haka ‘ya'yansa suke guda shida, uku maza, uku mata. Ukun su ne, akwai Abdurrahman, shine wanda muka yi karatu a kansa jiya da shekaran jiya, wanda har muka yi tarihinsa kafin musulunta ya sunansa Abdul Ka'aba, shine Abdurrahman. To akwai kuma na biyu, akwai Abdullahi, akwai Abdullahi. Sannan akwai na uku Muhammad, ya sa sunan manzan Allah. Ɗaya ya sa sunan mahaifin manzan Allah Abdullahi, ɗaya kuma ya sa sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kuma manzan Allah ne ya canja mai sunan daga Abdul Ka'aba ya mai da shi Abdurrahman, khairul asma'i. Khairul asma'i, kamar yadda manzan Allah ya faɗa, mafificin suna, mafi alkhairin suna, ma ubbida aw humida, shine sunan da aka hada shi da bautar Allah, wato Abdullahi, Abdurrahim, Abdurrahman, Abdul Latif, Abdul Shakur, Abdul Hadi, Abdul Hafiz. Wato aka hada shi da Abdul, aka hada shi da Allah. Wannan shine mafificin, mafi alkhairin suna. Mai bin sa shine wanda aka yi godiya a cikin sa, Muhammad, Muhammad, Muhammadul Habib, Muhammadul Bashir, Muhammadun Nazir, Muhammad, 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 ko kuma Ahmad, Ahmad, Ahmad. Wa'annan su ne mafi alkhairin suna. To wa'annan su ne ƴaƴan Sayyidina Abubakar maza, da Abdurrahman da Abdullahi da Muhammad. Sai rago ƴaƴansa mata guda uku: Sayyida Asma, Sayyida Aisha, Sayyida Ummu Kulthum. Ita ce wacce ba a haife ta ba sai bayan wafatinsa aka haife ta. Ita ce wadda lokacin da zai yi wafati, Sayyidina Abubakar yake gayawa yasa Sayyida Aisha cewa ki sani akwai wata kyauta da na yi miki a cikin gona ta, baki je kin ɗauka ba, gashi kuma rashin lafiyar nan alamu ba tashi zan ba. Saboda haka yanzu wannan kyautar ta tashi daga kyauta, in na yi wafati ta zama gado. Kuko da za ku gaje ni, sai ambace ci cewa ke ce da ƴan uwanki maza guda uku da ƴan uwanki mata guda biyu. Sai ta ce, ya babana, na dai san ƴan uwana maza guda uku, na san ƴan uwana mata guda biyu, amma wace ce ta uku? Sai ce ga matata nan Ummu Umais, tana da ciki, ta kusa haihuwa, kuma in ta tashi haihuwa mace za ta haifa. Wannan fa ba fa a haife ta ba fa. Sayyidina Abubakar yake wannan bayanin cewa in ta tashi haihuwa mace za ta haifa. To saboda haka ita ce cikon ƴan uwanki mata guda uku, guda biyu kai har da ke ku uku. Kuma hakan ce ta faru, hakan ce ta faru. Da ta tashi haihuwa kuwa sai ta haifo mace, aka sa mata Ummu Kulsum, sunan ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Sayyida Aisha ce ta rene ta, ita wannan Ummu Kulsum din. Saboda haka ƴaƴan Sayyidina Abubakar su uku ne maza, su uku ne mata. Sannan matansa su ma su uku ne, matansa su ma su uku ne. Kowace daga cikin matan tana da ɗaya biyu. Ita wannan Asma ɗin, ita wannan Asma ɗin tana da ɗan uwa Abdullahi. Ita kuma Sayyida Aisha tana da ɗan uwa Abdurrahman, wanda aka canza mai suna daga Abdul Ka'aba ya koma Abdurrahman. Sai ita wannan ta ƙarshen da ba a haife ta ba sai bayan wafatin manzon Allah, tana da ɗan uwa shine Muhammad, Muhammad bin Abi Bakar ne Siddiq. To yana da ƴar uwa shi ma, ita ce Ummu Kulsum bint Abi Bakar ne Siddiq. Saboda haka wa'annan su ne ƴaƴan Sayyidina Abubakar su shida, wa'annan kuma su ne matan Sayyidina Abubakar su uku. Akwai Qutaila, akwai Qutaila, ita ce mahaifiyar Sayyida Asma, ita ce mahaifiyar Sayyidi Abdullah. Akwai Ummu Ruman, ita ce mahaifiyar Sayyida Aisha, ita ce mahaifiyar Sayyidi Abdurrahman. Akwai kuma Umaisa, ita ce mahaifiyar Muhammad bin Abubakar, ita ce mahaifiyar Ummu Kulsum bint Abubakar ni Siddiq. Wannan shine lissafin 'ya'yan Sayyidi Abubakar, shine kuma lissafin matan Sayyidina Abubakar. To ita wannan Sayyida Asma'u din ita ce mahaifiyarta Qutaila, ita ce mahaifiyarta Qutaila bintu Abdul Uzza, ita ce mahaifiyar Sayyida Asma. To ita tun a jahiliya suka rabu da Sayyidina Abubakar. Tun kan zuwa musulunci Sayyidina Abubakar ya sake ta, kuma bata musulunta ba. Wasu sun ce sun ta musulunta, amma a ƙarshen wafatin ma'aiki ta musulunta, sai bayan hijira da daɗewa ta musulunta. Wasu kuma sun ce ma bata musulunta ba, amma wanda suka ce ta musulunta din, zancen su ya fi ƙarfi, sai dai musuluncin nata ba da wuri ba.
Wasu sun ce a shekara ta shida, wasu sun ce sai bayan shekara ta shida da ƙauran ma'aiki daga Makka zuwa Madina, sannan ita wannan Qutaila ɗin, mahaifiyar Sayyida Asma'u, ta musulunta. To ita wannan mahaifiyar Sayyida Asma'u ɗin ita ce ta zo wajen itta Asma'u. Ita kuma Asma'u ita ce matar Zubairu bin Al-Awwam, ita ce mahaifiyar Abdullahi bin Zubair, ita ce mahaifiyar Urwatu bin Zubair, ita ce wacce ta haifi Abdullahi bin Zubair wadda ya sha jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ka sha wahala da mutane, mutane za su sha wahala da kai. Shine wanda Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi as-Saffah ya kashi shi Abdullahi bin Zubair. To dan wannan Sayyida Asma din kuma shine awwalu mauludin fil Islami ba'da al-hijra. Shi Abdullahi shine farkon wanda aka fara haifa bayan manzon Allah yayi ƙaura daga Makka ya koma Madina, shi aka fara haihuwa, shi wannan Abdullahi din. Domin daman mahaifiyarsa ita ce wacce take kaiwa manzon Allah da mahaifinta Sayyidina Abubakar abinci lokacin suna kogon Sauru, lokacin da ita da ɗan uwanta Abdullahi suke tafiya. Shi Abdullahi ya kora dabbobi, ita kuma ta tafi ta kai abincin. Shine aka yi mata laƙabi da Zatun Nutaqaini, tana saka abinci a jikinta sai ta lulluɓe shi da kewayen mayafinta rabi, sai ta kuma rufe shi da ragowar mayafin, ake ambatanta da Zatun Nutaqaini. To lokacin tana da tsohon ciki, bayan manzon Allah ya yi hijira, ita ma ta bi shi, tana zuwa ta haifi Abdullahi bin Zubair. Shine ya zamto awwalu mauludin fil Islami ba'da al-hijra. Shi kuma Abdullahi bin Umar, shi kuma shine awwalu mauludin fil Islami shi kuma. To wannan shine da tarihin ya kasance. To ita wannan Asma'u din, kamar yadda malam ya ce sharhul alfaz, ga sharhin lafzan hadisin nan. Qadimat ummi, da Sayyida Asma'u tace mahaifiyata ta zo, ya ce ismu ummuha Qutailatu bintu Abdul Uzza. Sunan mahaifiyar Asma'u bintu Abi Bakar Qutaila bintu Abdul Uzza. Wa kana qudumuha fil hudnati fi sulhul Hudaybiyah. Lokacin da ta zo wajen yatta Sayyida Asma take neman a taimaka mata da abun duniya, ta zo ne fil hudna fi sulhul Hudaybiyah, lokacin da aka yi yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin musulmi da kafirai, wato a shekara ta shida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je Maka domin yin aikin hajji, bai yiwu ba, aka yi sulhu Hudaybiya. Shine fil hudna. Al hudna shine tsagaita wuta, wato a yarjejeniya cewa an ajiye yaƙi har zuwa wani lokaci, shine al hudna. Kamar dai yanzu yadda America take yi, la'natullahi alaiha, yadda abin da take yi cewa a tsagaita wuta, idan ta yi rashin mutunci, ta ga an taso za ta iya rashin mutuncin, ko kuma ta haɗa wata wuta a wani guri, a wata ƙasa, ta haɗa wutar, in ita da kanta ta ga wutar ta ci ta ci, sai ta ce to a zo a yi sulhu na tsagaita wuta zuwa wani lokaci. To iyayen Amerika dama, iyayensu mushrikai tun na Qurayshawa, tun na Maka, dama sun taso da irin wayannan abubuwan. Don duk wata tsiya da Amerika take yi yanzu, to wanda ya karanta tarihi zai ga kakanninsu dama sun yi wannan, kakanninsu sun yi wannan. Yanzu irin abin da Amerika take yi, da zaran wani abu ya faru a wata ƙasa, an ƙibin umarnin da ta ce, an ƙibin tsarin da take so ta yi a wata ƙasa, sai ta ce ta yanke hulɗa da ƙasar, za a kafa wa ƙasar takunkumi na tattalin arziki.
To ai wannan abun sun koyi wannan iya shegen ne daga wajen kakanninsu. Lokacin musulunci yana shekara 7, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 47 a rayuwa, inda lokacin da yake shekara 40 ne Allah madaukakin sarki ya bashi annabta. To lokacin da annabi ya shekara 7 yana isar da sakonsa, duk tukun da Qurayshawa suka kulla masa ya tsallake, kuma suka ga addini yana ta tsawo, yana ta tafiya. A shekara ta 5 har ma an yi hijira an tafi Ethiopia, wato Habasha. A shekara ta 7 an ƙara yin hijira ta biyu, wajen mutum 70 sun bar garin Makka sun tafi Habasha. To sai Qurayshawa sai suka yi mitin cewa bari su kafa wa manzon Allah wannan takunkumi na tattalin arziki. Shine abin da ya faru a shekara ta 7. Sai suka kafa masa takunkumi na tattalin arziki, suka ce kuma ba shi kaɗai ba, har da ƴan uwansa waɗanda ba su yi imani da shi ba amma kuma sun hana a cuce shi. Ala ra'asihim, wato wanda yake jagoranta su shine Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali. Bai musulunta ba amma kuma ya hana a cuci manzon Allah. Haka su Abbasu, baffan manzon Allah, a lokacin su ma ba su musulunta ba, amma kuma an ka taɓa dan uwansu, to kuma sai inda ƙarfin su kuma ya ƙare, amma ba su musulunta ba, ba su yarda da shi ba, amma kuma ba a yi sa taɓa shi ba saboda jinin su ne. To sai Qurayshawa suka kafa musu takunkumi na tattalin arziki cewa daga yau aka zauna aka yi wani rubutu cewa daga yau da Muhammadu da danginsa Banu Hashim, wannan dangin nasu gabaki ɗaya, daga yau a kafa garin Maka an sa doka, a kafa garin Maka an sa doka, babu wanda zai siye komai a wajensu, ba wanda zai siye komai a wajensu, kuma babu wanda za su siyan masa da komai. Ba za a siya a wajensu ba, kuma ba za su zo a siya ba, wato ba za su siyar ba, ba za a siya a wajensu ba, ba za a aure matansu ba, kuma ba wani daga cikinsu ba zai je neman aure a bashi ba. Sannan babu wanda zai ƙara zama da su ya hira, hira ma ba za a ƙara zama da su ba. In suna zaune a guri, to idan wani yana zaune a guri, in suka zo a tashi, kar su ƙara shiga gidan kowa, kar wanda ya ƙara shiga gidansu. Kuma idan aka ga wani daban wanda ba ɗan Maka ba ya zo zai kawo musu abinci, a tare shi, a ƙwace abincin, a mai dukan tsiya ko a kashe shi ma. Shine abin da aka yi wa manzon Allah da danginsa wanda ba fa su musulunta ba, amma tun da dai sun goyi bayansa kar a kashe shi, to aka saka musu wannan takunkumin tattalin arzikin a shekara ta 7. Abin da ya faru kenan, in kaga abinci ya zo musu, to a ɓoye abincin ya zo. A lokacin akwai Sayyida Khadija, tana da kuɗi, ita 'yar kasuwa ce, to darajarta abinci yakan ɗan zuwa musu a ɓoye shi ma, amma fa a ɓoye. Ita kuma abin da yasa ake yadda abinci ya shigo ta hanyar ta ɓoye, saboda tana da hannun jari da yawa a cikin Qurayshawa. Akwai wanda ba musulmai ba ne, amma tana da hannun jari mai ƙarfi a cikin dukiyarsu. In aka matsa mata, aka matsa mijinta, za ta iya janye wannan tattalin arzikin, to za a iya samun matsala. To sai aka ce to an ɗaɗɗaga mata kafa ta nan ɓangaren, amma ita ma sai dai ɗan kaɗan abincin da zai shiga. Sai kuma shi Abu Talib, saboda yana da girma a cikin Qurayshawa, to ta dalilin shi ma abinci ya ɗan iya zuwa kaɗan. Amma in ba haka ba, in wani daban ma ya zo kawo musu abinci, to tare shi za a yi, ko a ƙwace jikinsa ya gaya masa, ko a kashe shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna shekara 3. Sai da aka yi shekara 3 a wannan yanayin. Kuma suka yi rubutu cewa sharaɗin warware wannan alƙawarin shine manzon Allah, shine Qurayshawa ko kuma Banu Hashim su sallama manzon Allah ga Qurayshawa su kashe shi. Kawai su kawo shi da hannunsu su ce gashi a kashe shi. To in suka yi haka, to an warware wannan takunkumin tattalin arziki. Shine abin da ya faru a shekara ta 7.
Kuma suka rubuta wannan alƙawarin, aka je aka makale a jikin Ka'aba. Wani ma in ya zo sai ya karanta cewa to haka ne, a to ba ruwana da su, saboda kar ma mutum ya zo ya shigo shi ma bala'in ya shafe shi. Sai da aka yi shekara 3 a haka, sai a shekara ta 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su labari cewa ku je ku duba wannan takardar taku wacce kuka yi rubutun nan a jiki, kuka bakale a jikin takarda, ku je ku duba gara ta cinye. Ku je ku duba gara ta cinye wannan takardar da wannan rubutun da kuka yi na zalunci, ku je ku duba gara ta cinye. Kuma ba zuwa yake gurin ba, saboda an hana shi fita. A wani guri aka sa musu kafiyu da shi da dangin nasu, amma yake gaya musu a je a duba gara ta cinye. Sai a shekara ta 10 da Abu Talib ya wafati, sai da Khadija ta yi wafati, sannan yake gaya musu a je a duba gara ta cinye. Wasu daga cikin Qurayshawa wanda su ma ba su musulunta ba suka zauna su biyar suka ce kai, wallahi ba zai yiwu ba, wannan zaluncin nan da muke yi wa kanmu ya isa ba, wannan zaluncin mu muke wa kanmu, kanmu muke zalunta, ya isa. Wannan faɗan uwanmu ne kawai saboda ya zo ya ce abu Allah, kawai mu tsora masa wannan karatsana, mu cuce shi, mu cuci ƴan uwanmu. Suka ce wallahi ba su yadda ba. Wasu mutum biyar suka yi tawaye daga cikin wanda da su aka yi wannan alƙawarin, suka yi tawaye suka ce Allah sai an warware wannan alƙawarin, ba su isa ba wallahi. Shine manzo Allah yake ga musu to ai kan ku je ku warware ma daman gara ta cinye. Shine suka je suka ɗauko takardar ku duk gara ta cinye ta, aka warware wannan alƙawarin a shekara ta 10. To irin wannan abin ne jikokinsu na yanzu, Amerika da Rasha da Faransa, idan ka karya musu wani abu da nasu da suke so sai a cibin ka karya, sai su saka maka tattalin wannan takunkumi na tattalin arziki. A wajen wancan tsinannin suka fara koyowa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kwashe musu albarka ga baki ɗayansu. To, mu koma karatunmu. Ita Sayyida Asma'u, to ta mahaifiyarta ta zo ne, ta zo wajenta tana neman ɗauki a shekara ta 6 lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, sulhu na tsagaita wuta tsakanin musulmai da kafirai, cewa ba za a ƙara yaƙi ba sai bayan shekara ko 10 ne suka ce, amma fa sun saka wasu sharuɗɗuka wanda na zalunci ne, wanda sai da Umar yake cewa ya Rasulullah, yanzu haka za mu yarda da wannan sharuɗɗuka? Yace ya Umar, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, akwai wasu abubuwa a ɓoye wanda Allah Maɗaukakin sarki zai bayyanar da su daga baya, ka yi haƙuri, saboda sharuɗan da aka yi ne a wannan shekarar zalunci ne kawai a cikinsu. Da farko manzon Allah ya fito zai hajji, aka ce ba zai ba, ya koma, amma shekara mai zuwa ya iya zuwa yayi. Sannan kuma an sa mai sharaɗi, ba wanda zai ƙara musulunta, duk wanda ya ƙara musulunta to da hannunsa zai ɗauko shi ya mai da shi wajen Qurayshawa cewa ga wani ya zo ya musulunta, ya dawo musu da shi. Sannan kuma su duk wanda ya gaji da musulunci zai koma mushriki, to yana da yanci, yana da yanci a duk lokacin da ya ga dama ya koma kafirci. Wayannan su ne alƙawarka fa da aka yi a shekara ta 6. Zalunci ne tsantsa a cikin, amma manzo Allah ya ce ya haƙura. Shine sai di Umar yake cewa kai ya Rasulullahi, ya zai da wannan wulakanci? Yace kai haƙuri, akwai abin da Allah ya ɓoye zai bayyana. To kuma kan aje ko ina duk wannan zaluncin da suka kukkulla, amma kan aje ko ina shekara ta 7, shekara ta 7, shekara ɗaya sun warware duk alƙawarin da suka yi su da kansu. Duk da zalunci suka tsara wa musulunci, amma kuma ba su iya cikawa ba. A shekara ta 1 suka warware wannan. Shine a shekara ta 9 kuwa da suka warware wannan, a shekara ta 8 kai da suka warware wannan, manzo Allah ya je fatuhu Makka ma gabaki ɗaya aka yi buɗe. Yago to a wannan shekara ta 6 shine ita Utaila mahaifiyar Asma'u yar Sayyidi Abubakar ta zo wajenta tana neman ta taimaka mata. Aiko da ta zo fa abat Asma'u an taqbala hadiyataha. Dan abun da ta tawo da Asma'u shi, Asma'u sai ta ki karɓa. Kuma au tadkhula baitaha, kuma sai da Asma'u ta hana ta shiga gidanta. Mahaifiyarta ce fa, amma saboda bata musulunta ba, abinda ta zo mata da shi ta ce ba za ta karɓa ba, kuma wallahi ba ta shiga mata gida ba. Hatta sa'alat Rasulullahi, An zalika, har sai ta tambayi manzon Allah cewa me ya hukunci, mushrika ta iya shiga gidanta duk da mahaifiyarta ce? Sai ta aika aka je aka tambayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin lafazin hadisin aka ce wa hiya ragibatun, ai ja'atni wa hiya ragibatun fi shay'in ta'khudhuhu minni, ai mahaifiyata ta zo min tana mai buƙatar wani abu daga gare ni. Wa hiya ala shirkiha, amma fa bata musulunta ba, tana nan akan shirkarta. Wa fi riwayat Ibn Hibban wa Tabarani, ya zo a cikin wata riwaya ta wannan hadisin wanda Ibn Hibban ya rawaita da Tabarani cewa wa hiya ragibatun wa rahibatun, ai qadamat talibatan birrabnatiha laha, ai ta zo tana neman yatta ta taimaka mata da wani abu wanda za ta yi rayuwa da shi, wato tana son yatta ta kyautata mata. Fa'abat okay, wahiyar wa fi riwayat Ibn Hibban wa Tabarani wa hiya ragibatun wa rahibatun, ai qadimat, ai mahaifiyar Asma'u ta zo dalibatan birrabnatiha laha, tana neman yatta ta yi mata biyayya wajen kyautata mata, sai dai khaifatan min raddiha, tana tsoron kar yatta ta kore ta, aw laha khaibatan, ko kuma tana raba ɗayan biyu cewa wannan yattawa kuwa za ta iya taimaka mun ko kuma ba zan samu taimakon daga gare ta ba. Wa zakara wa zukira, an ambata cewa anna ummaha, cewa hakika ita mahaifiyar tata, wato mahaifiyar Asma'u ita Qutaila, ja'ataha bi hadayan, wato ta zo mata, ta zo wa tata da hadaya. Wa hiya ragibatun fi mukhafa'ati ibnatiha laha, sai dai tana kwadayin yatta ta rama mata kyautar da ta zo mata da ita, abinda ake ta da shi mukafa'a, wato ta bata tukuici. Fa abata Asma'u an taqbala hadiyataha, sai yatta ta Asma'u ta ki karɓar kyautar, aw tudkhila baitaha, kuma ta ki bari ta shiga gidanta. Wa hadhihi alamatu sidqil iman, wannan alama ce na gaskiyar imani, gaskiyar imani da Sayyida Asma'u yar Sayyidi Abubakar take da shi. Saboda haka fastaftat Rasulullahi, sai Sayyida Asma'u ta tura a tambayo mata manzon Allah. Ai arsalat Asma'u ila Aisha, ai Asma'u sai ta aika wajen ƴar uwarta Aisha, ta dulubu minha, tana nema daga gare ta an tas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ta tambayi manzon Allah, ta tambayin mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hal tabirruha wa taqbalu hadiyataha wa tukrimuha, cewa ta iya yi wa mahaifiyarta biyayya, ta iya karɓar kyautar da mahaifiyarta ta zo mata da ita, ta iya yi wa mahaifiyar tata abu na girma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sili ummaki, sili ummaki, aje a gaya mata na ce da ita sili ummiki, sili ummaki kai, subhanallah, sili ummaki. Dan fili amri ya zo to bagatatan wannan maf'ulin bihi ake buƙata ya biyo shi. To sili ummaki ai umarni ne ga mace, domin shi daman yadda ake bina'in fi'ili amri ana bina'in sa mabniyin ala sukuni idza kana sahihul akhar wa lam yattasil bihi shay'un. Amma idan ba wannan ba to yubna ala hazfi harfil illa idza kana mutallan akhar. In ba wannan fuskar ba, fuska biyu kenan. In ba wannan fuskar ba to yubna ala hazfi nuni idza tasalat bihi wawul jama'a aw ya'ul mukhadaba aw nunin niswa aw alif lisnayn. A wannan halayen guda huɗu to ana yin bina'in fi'ili amri ala hazfin nuni. To ɗaya daga ciki shine nan idan ya sadu da ya'ul mukhadaba shine sili sili, idan kana magana da mace kenan a gabanka. Idan namiji ne kuma ka ce sil, idan maza biyu ne ko mata biyu ka ce sila, idan maza da yawa ne ka ce silu, idan mata ne da yawa ka ce silna. Eh, haka shine ka'idar yadda ake bina'i na fi'ili amri. Saboda shi fi'ili amri Yana daga fi'ilan da suke da wahala a yi magana da su a yaren Larabci, tunda kowanne mutum yadda za ka yi da shi daban. In namiji ne guda ɗaya daban, in mace ce ɗaya daban, in maza biyu ne daban. To a nan da maza biyu da mata biyu duk daidai ne, amma idan mata da yawa ne daban, in maza da yawa ne daban. Haka fi'ili amri yake. To idan ya zo an yi ittisalin shi da ya'ul mukhadaba kamar nan, sili ummaki, ai ki je ki sadar da zumuncin mahaifiyarki. To a nan zai zamto ya haɗu da wato ga fi'ili amri, ga kuma ya'ul mukhadaba ita ce a halin fa'ili. To ummaki, umma shine zai zama maf'ulin bihi mansubun, huwa mudafun wal kafu damirun muttasilun bani ala kasri fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sili ummaki, aje a gaya mata ki sadar da zumuncin mahaifiyarki. Ai fa ajabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa mata bi qaulihi, da cewa sili ummaki, kije ki sadar da zumuncin mahaifiyarki, ai ahsini ko kuma uhsini ilaiha, ai kije ki kyautatawa mahaifiyarki, wa akrimiha, ki girmama ta, ki mata 19 ta arziki, wa qaddimi laha ba'da alhadaya, ki babbata abubuwa ma wanda Allah maɗaukaki sarki ya hore miki, ki bata. To da aka kawo mata wannan fatawar ne fa sannan ta yarda mahaifiyarta ta shiga gidanta ma da farko. Sannan ta shiga gidanta, bayan ta shiga gidanta sannan ta karɓi abin da mahaifiyarta ta zo mata da shi, sannan ita ma ta yi mata goma ta arziki. To wannan yana nuna girman Sayyida Asma'u da irin girman ƙarfin addini a zuciyarta, kuma babu abin mamaki in an ga irin haka daga Sayyida Asma'u, domin yar Sayyidina Abubakar ce. Yar Sayyidina Abubakar ce, ba abin mamaki ba ne an ga haka daga gare ta. In aka ga kishira haka ne daga gare ta sai a yi mamaki cewa ta haifi kuwa, amma ganin hakan to ta tabbatu cewa ta haifu daga Sayyidi Abubakar. Qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna ya faɗa ya ce fa anzalallahu fiha qawluhu. To wannan abin da ya faru da Sayyida Asma'u, sai ga aya ta sauka a cikin haƙƙinta. Sai ga aya ta sauka a cikin haƙƙinta, aya ta 7, aya ta 8 a cikin Suratul Mumtahanati, wato la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. To aya ta 7 a cikin wannan surar, sai Allah maɗaukaki sarki ya saukar da la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sai wannan aya ta sauka. Duk da akwai saɓani a cikin sababi na saukar wannan ayar, akwai saɓani. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayar ta sauka ne akan Khuza'atu. Akan Khuza'atu wannan ayar ta sauka, inji Malam Abdullahi dan Abbas, tarjuman al-Qur'an. Amma Abdullahi ibn Zubair, jikan shi a dan ita Asma'u da abin ya sauka akan ta, da ayar ta sauka akan ta, ya ce a wannan ayar ta sauka ne akan mahaifiyata. Kuma dukansu manya-manyan malamai ne a cikin samarin sahabban manzon Allah, su ne ake kiransu Abadila, Abdullahi ibn Abbas, Ibn Umar, ibn Zubair. To dukansu manya-manyan malamai ne. To su kan sun yi saɓani akan wannan aya. Malam Abdullahi dan Abbas ya ce akan Khuza'a wannan aya ta sauka, shi kuma Abdullahi ibn Zubair ya ce akan mahaifiyarsa wannan ayar ta sauka. Ma'anar ayar cewa la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din, Allah madaukakin sarki baya hana ku, bai hana ku ba, anil ladina lam yuqatilukum fid din, akan ku yi alkhairi, ku yi mu'amala akan ƴan uwanku waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su hana ku yin addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su fitar da ku daga gidajenku ba. Walam yukhrijukum min diyarikum ko kuma min diyarikum, da an karanta ko Bani Suraji, da an karanta ko an karanta da mimul jam'i idan Warshu an Nafi an ɗariƙil Azraq kake karanta. Haka an karanta da Hafsu shine walam yukhrijukum min diyarikum, babu ja. Walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su fitar da ku daga gidajenku ba, ba su yaƙe ku ba, ba su hana ku yin addinin ku ba, ba su zo sun yaƙe ku sun fito da ku daga cikin gidajenku ba, to Allah bai hana ku ba an tabarruhum, Allah bai hana ku ba ku yi musu biyayya. Wa tuqsidu ilaihim, Allah bai hana ku ma ku kyautata musu, domin inna Allah yuhibbul muqsitin, hakika Allah yana son masu adalci, masu kyautatawa, Allah yana son su. Saboda haka Ibn Zubair ya ce wannan ayar ta sauka ne akan mahaifiyata lokacin da mahaifiyarta, wato kakata Qutailatu binta Abdul Uzza, lokacin bata musulunta ba, ta zo gidan mahaifiyata ba, mahaifiyata tana ta shiga gidan. Sai da ta tambayi manzon Allah, ya ce a batta ta shiga, sannan ta batta ta shiga, sai wannan ayar ta sauka. Ma yustafadu min al-hadis, abin da ake fa'idantuwa da shi daga cikin wannan hadisi. Al-awwalu, na farko, fil hadisi dilalatu, a cikin wannan hadisin akwai shiryarwa ala jawazi silatir rahimi, a cikin halaccin sadar da zumunci lil abil kafir, ga mahaifi wanda yake ba musulmi ba. Mahaifinka ko ba musulmi ba ne ba, akwai guraren da addini ya halatta maka ka sadar da zumuncin shi. Wal ummil kafira, haka mahaifiya wacce take ba musulma ba, musulunci ya halatta maka ka sadar da zumuncin su. Akwai guraren da ba a yadda ka bi su ba, amma an musulunci ya halatta maka ka sadar da zumuncin su. Yan uwa, idan ba mu manta ba, karatunmu da muka yi kwana 3 ko kwana 4 kusan mun tattauna akan wannan mas'ala, cewa musulunci fa ba addini ba ne na a kashe a kashe. Musulunci ba fa addini ba ne na a tashi hankali a tashi hankali saboda mutum bai shiga cikin sa ba. Ba fa haka musulunci yake ba. Cewa umirtu an uqatila nasa, in ban manta ba na kawo wannan hadisi kwana 4 ko 5 da ya wuce. Umirtu an uqatila nasa, ba fa manzon Allah ba fa cewa umirtu an aqtula nasa ba. To gashi ma dai nan, gashi har aya ce ma ta sauka akan in kana da mahaifi ko mahaifiya wacce ba musulma ba, akwai guraren da zaka yi mata goma ta arziki ko zaka yi mai goma ta arziki. Akwai guraren da kuma aka taka maka birki, ka taka mai birki shi mahaifin naka ko ita mahaifiyar taka, in dai ba ta musulunta ba. Za mu ji gurin. Wannan abu na farko kenan da muka fa'idan da shi a cikin wannan hadisin. Fa innal kufra, domin shi kafirci, la yamna'ul birra, baya hana biyayya ga iyaye. Kafirci daban, biyayya ga iyaye daban. Sai dai idan biyayyar suka nemi su yi amfani da biyayyar wajen kuma su saka ka kafirta, to nan kuma babu wannan maganar. Fa innal kufra, domin kafirci, la yamna'ul birra, baya hana biyayya, wal ihsana ilaihima, baya hana kyautatawa iyaye, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Luqman aya ta 15 cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, to fala tudihuma. Amma Allah madaukakin sarki ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai, ko wattabi sabila man anaba ilai. Allah madaukakin sarki ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Idan mutum yana da iyaye mushrikai, sai suka yi ƙoƙarin su jashi a wajen ya haɗa Allah da waninsa a wajen bauta, Allah ya ce fala tuɗihuma, fala tuɗihuma, kada ka bi su, a nan ka kai musu biyayya. Wannan laɗin ba nafiya ba ce, la nafiya ce. La nafiya ce. Ita kwa la nafiya tanfi anil fi'ili, wato tanfi an amalil fi'ili, tana hana aikata fi'ilin ne duka. Fala tuɗihuma, kar ka bi su. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi cewa la ta'ata li makhluqin Fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta kowaye, fi ma'asiyatil khaliq, a wajen sabawa mahalicci ba za a mai biyayya ba kowane ne. To amma Allah maɗaukaki sarki ce in dai ba su umarce ka ka haɗa ni a wajen da wani abu a wajen bauta ba, to wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, a zauna da su, ai a makoce su a duniya da kyautatawa, a kyautata musu. Shine har malam yake gaya mana a cikin da yawa laccocinsa ko karatukansa, yana yawan ba mu misali cewa da mutum yana da mahaifi ko mahaifiya Kirista, da safe ya fito daga gida, ita ma mahaifiyar ko mahaifin ya fito daga gida, shi zai tafi wajen aiki ko zai tafi kasuwa, ita ko mahaifiyar ko mahaifin zai tafi coci. In ya tambaye shi, "Baba, ina zuwa?" Ya ce, "Sabis zani, zan je coci." Sai ya ce, "To, a da lafiya, sauka lafiya." Sai ya ja motar shi tafiya, sai ƙyale shi kuma ya tafi a kafa. Uba ko ita uwar ba zai ɗauke shi ba, zai goya shi ko rage hanya ba zai ba. Sai ya ƙyale shi ya kama gabansa, shi ma ya kama gabansa, saboda wajen sabawa Allah zai tafi, zai je ne inda ake cewa inna Allah salisu salasa, can zai je. Zai je a gaya masa akwai Allah uba, akwai Allah da, akwai Allah uwa, can zai je a gaya masa. To tunda can zai je, to kai ya taimaki uban. Amma da in ya taso daga kasuwa ko ya taso daga wajen aiki, shi ma uban ya taso daga coci, sai suka haɗu a hanya, ya ce, "Baba, ina zuwa?" Ya ce, "Gida." Ya ce, "To, shigo mu tafi." Sai ya rakito shi, ya zo ya ajiye shi a gida, ya kama gabansa ya tafi. Tunda dawowa gida wajen iyalinsa nan kuma ai ba sabon Allah ba ne ba. To sai ya ɗauko shi. To shine wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wannan aya tana nan a cikin suratu Luqman, aya ta 100, aya ta 15. Na tafi 100, ita kuma suratul Luqman din gaba ɗaya ma aya 30 da wani abu ce ai, ko gwani Alhaji? Aya 30 da nawa ce? Uku ce ko biyar? Yawwa, gaba ɗaya aya 33 ce ita suratu Luqman din. Shi Luqman yana daga cikin wa'inda Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin Alkur'ani, kuma ba annabi ba ne. Ba annabi ba ne, gashi har sura aka yi mai sunansa, amma kuma ba annabi ba ne. Mai Misbahu Salik yana gaya mana Luqman waskandaru laysa anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya, wal khulfu fil khidri shahirun munjali, amursalun am la, waqila bal wali. Luqmanu da Iskandar duk ba annabawa ba ne ba. Khidir ma, malamin Annabi Musa, shi ma ba annabi ba ne ba, abu sazance mafi inganci. Asani, abu na biyu, wa fihi dalilun liman zahaba. A cikin wannan hadisin mun fahimci dalili ga wanda suka tafi akan ila wujubin nafaqati alal muslimi li abwaihi alkafirain. A cikin malamai musulmai akwai waɗanda suka tafi cewa da mutum yana da iyaye kafirai, dole ciyarwarsu tana kansa. In dai ba su da ƙarfi, shi kuma yana da ƙarfi, to dole ciyar da su. Ko da ba musulmai ba ne ba, dole sai ya ciyar da su. Ba fa batun wai aje aka kashe su ba, a'a, ciyar da su ma za a yi. Ba batun aje aka kashe su ba, sai ma an ciyar da su. To daga malaman da suka kafa hujja suna riko da wannan hadisin, li'annahu min wajibil birri wal ihsan, domin ciyarwa da kyautatawa tana cikin wajabci na biyayya da kyautatawa. Asalis, abu na uku, wa fihi muwada'atu ahli al-harbi ay adami qitalihim. A cikin wannan hadisin mun zuƙo, mun fahimci muwada'atu ahli al-harbi ay adami qitalihim zaman al-hudnati wa sulhi. A cikin wannan hadisin mun fahimci duk wanda aka yi alkawari na tsagaita wuta da shi, wato na tsagaita yaƙi, aka yi alkawari cewa ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba, to wajibi ne a zauna da shi lafiya. Ba a yadda musulmi a daidai lokacin da aka yi wannan alkawarin ya je ya keta alfarmarsa ba, ba a yadda ba. In yayi wannan, to ya saba wa musuluncin shi musulmi. In dai an yi da wajewar kuma shi kafirin bai karya alkawarin ba, to wajibi ne musulmi shine mafi aula da cika wannan alkawarin fiye da kafirin, saboda ba haka ba a yadda ya je ya ci mutuncin kafirin da aka yi alkawari da shi ba zai yaƙi musulmi ba, musulmi ma ya ce ba zai yaƙe shi ba. To a cikin wannan hadisin Mun fahimci haka saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa in janahu lissalmi fajnah laha. Wa in janahu lissalmi fajnah laha. To ita wannan ayar aya ce mai cefane da yawa, ga lokaci ya tafi, amma wajibi ne mu ɗan yi kiyo domin mu samu mu ƙaru da wasu abubuwan, domin komai ana yin shi ne a lokacin da ya samu. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa wa in janahu lissalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim, aya ta 61 a cikin suratul Anfal. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa wa in janahu lissalmi fajnah laha, ma'anarta shine idan mushrikai ya Rasulullah, idan kafirai ya Rasulullah, wanda ba su yadda da addini ba, janahu lissalmi, suka nemi a tsagaita wuta, suka nemi ayi sulhu, a daina yaƙi, to fajnah laha, ya Rasulullah, karɓi sulhu, karɓi sulhun nasu, wa tawakkal ala Allah, sai kuma ka miƙa lamarinka zuwa Allah Maɗaukakin sarki, innahu huwa samiul alim, domin shi Allah Maɗaukakin sarki shine as-sami'u, mai ji ba da fatocin kunne ba, al-alimu, mai cikakken sani, ya san abin da yake zahiri, ya san abin da yake baɗi. To nan Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya kamata manzon Allah ya yi lokacin da kafirai suka ce a sassauta yaƙi ai sulhu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in janahu lisalim, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da sharaɗi cewa in sun nema to kai, wato in sun nema kakka ce baka yadda ba ya Rasulullah, in dai sun nema ai sulhun to kai, to ka karɓi sulhun, amma kuma fa idan ka karɓi sulhun ka miƙa lamarinka ga Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki ne nuni, yana wa manzo Allah nuni cewa wa'inda ba su imani da Allah ba fa ba wani cikakken alƙawari ne da su ba. Ne duk yadda ba Yahude zai yi alƙawari da kai, to fa wannan alƙawarin kakka karɓi wannan alƙawarin 100%, ka dai karɓe shi ta wani ɓangaren, amma fa yana samun yadda dama kakkarya alƙawarin nan zai kakkarya shi zai ba ƙyale ya zai ba. Haka ne ko ya faru bayan sulhun Hudaybiya, shekara ɗaya suka karya alƙawarin, shekara ɗaya suka yi fata-fata da alƙawarin. Manzon Allah ya fita ya yaƙe su kwa a shekara ta 8. Abin da ya faru kenan. To abin da Allah madaukakin sarki yake mai nuni kenan, wa in janahu lisalmi fajnah laha. Ya Rasulullah, idan suka nemi ayi sulhu a aje yaƙi, to ka karɓi sulhun, amma ka kula da irin yadda suka kifu a wajen yin sulhun. In kaga sun miƙa wuya 100%, to karɓe su 100%. In kaga sun miƙa wuya 50%, to karɓe su 50%. In daidai yadda kaga sun miƙa wuya, to karɓe su daidai yadda suka miƙa wuya. A ɓangaren nahu kenan nan Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da sharaɗi in a sharɗiyya. Ita kuwa in a sharɗiyya, kamar yadda muka karanta a Arabiya, ita sharaɗin baya cika sai da wannan mashruɗin baya cika sai da sharaɗin. Shine ka'idar sharaɗi cewa in ka fita daga masallacin nan, in ka fita daga masallacin nan zan mare ka. Kaga babu mari sai me? Sai da fita. Wato sharaɗin mari babu shi sai fita. Wato mutukar ba fita to babu mari, shine ka'idar sharaɗi. To shine Allah Maɗaukakin sarki yayi amfani da wannan a lokacin da yake gaya manzon Allah a ayata 61 a cikin suratul Anfal cewa wa in janahu lisalmi fajnah laha. A ɓangare kuma na balaga, a ɓangare na balaga, Allah Maɗaukakin sarki sai ya amfani da aljanahu. Me amfani, me ma'anar janah? Fiffike. Fiffike ya zo a cikin hadisi cewa law kanatid dunya ta'dilu janaha ba'udatin, da duniya ta kai darajar fukafakin sauro guda ɗaya a wajen Allah, to da bai shayar da kafiri makuriyar ruwa ko ɗaya ba.
Da duniya tana da daraja a wajen Allah, to kafiri ko mukurwar ɗaya ko mukurwar ruwa ɗaya Allah ba zai bashi ba. To amma saboda ba wani abu bace a wajen Allah, shi yasa in ya so ma sai ya baiwa kafirin dukiyar ya ƙyale musulmin. Li'anna duniya, domin ita duniya mal'una, tsinanniya ce, mal'unun ma fiha, duk abin da yake cikin ta ma tsinanne ne, illa zikrallah, in ban da ambatan Allah, wa ma walahu, da abin da ya kama da ambatan Allah, kamar yadda as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa ya faɗa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine Allah madaukakin sarki sai yayi amfani da wannan salan cewa in janahu lisalimi, idan ai wa in malu shine ma'anarsa, wa in malu, idan suka karkata izuwa sulhu, ya Rasulullah, to kai ma fajna, kai ma karkata izuwa sulhu. To me yasa Allah madaukakin sarki yayi amfani da wannan lafazin na fiffiki, cewa wa in janahu, idan suka karkata? Shine malamai suka ce a'a, nan akwai at-taswirul bayani, wato wani ɓangare ne na ilimin ilmul bayani a cikin balaga da take da bangarori guda uku: bayan, ma'ani, badi. To wannan wa in janahu lisalim fajnah laha ɓangare ne na at-taswirul bayani. Allah madaukakin sarki ya amfani da lafazin janahu. Aslul januhi, ainihin abin da ake nufi da aljunuh shine almailu bi janahi ta'ir, shine wannan juyawa da fukafakin tsuntsu. To fastu ira huna, sai aka aro wannan ma'anar a nan lil maili ila sulhi, da juyawa zuwa sulhu. Wa ka annal aduwa, kai ka ce shi makiyin da'iru, tsuntsu ne, khaffa janahahu, wanda ya sunkuyo da fukafakin shi, fan harafa na hawa salami, ya juya ɓangaren cewa a zauna lafiya, kar a ta da hankali. Saboda haka fi dalika, a cikin wannan tsarin na balaga, taswirun hissiyin lil mailil ma'anawi, akwai taswir na hissi, na abu na zahiri, lil maili zuwa juyawa, amma kuma ta ma'anawi, mimma yu'dil ma'ana harkatan wudu, wanda yake baiwa ma'anar da take cikin ayar motsawa da kuma bayyana. To kuma bayan ɓangare na balaga, ilmul bayan, to kuma akwai wani ɓangaren na balaga, shi kuma ilmul badi, wato min albadi'iyat, duk a cikin wayan jana hudun nan shine abin da ake ambatan shi da muqabala ko mushakala. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa in janahu lisalimi, idan sun juya zuwa a zauna lafiya, sai Allah ya amfani da irin wannan lafazin akan manzon Allah shi ma, fajina, to kai ma juya din. Wannan abu ne wanda ake kiran shi mutabaka ko mushakala. Akwai wani misali na wani balaraban ƙauye da yake buga wani misali cewa ilaha tafi sa'a qadami ara qadami ara qadami, cewa ilaha tafi sa'a qadami, diga dagina da kansu suka tafi zuwa inda za su halakar da, za su zubar da jinina. Saboda haka ara qadami, ina ganin diga dagina, kafafuwa na, ara qadami, da kansu suka zubar da jinina. Mun ganin ara qadami, ara qadami, duk sai mutum ya ji ai lafuzan duk iri ɗaya ne, amma da bambanci. Magana ce ta mushakala ko mutabaka. Wani karatu ne shi kuma a cikin ilmul badi a ɓangaren balaga. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon zuwa makaranta domin haƙaƙe irin waɗannan abubuwan, domin karatu baya fita yadda ya kamata sai an haɗa irin waɗannan abubuwa. Arabi, abu na huɗu, wa fihi jawazu safar li ziyaratil qaribi. A cikin wannan hadisin mun fahimci cewa akwai halacci na ai tafiya domin a ziyarci makusanci, mahama kanal safaru ba'ida, duk yadda tafiyar ta kai da tsaho, A je a ziyarci makusanci, li ada'i salatin rahimi, dan a sadar da zumunci. Nan kun ga ita Qutaila, mahaifiyar Sayyida Asma'u binti Abubakar Siddiq, ba musulma bace ba, amma ta taso tun daga Maka ta zo Madina ziyarar yarta, wajen kilomita 500. Ta tafi ta je ta ziyarci yarta. Alkhamis, abu na huɗu, wa fihi fadilatu Sayyida Asma. A cikin wannan hadisin mun ga girma na Sayyida Asma, Allah ya kara da a gare su, haisu taharrat li amri diniha, ta inda ta miƙa lamarin addininta, falam taqbal hadiyata ummi halaha, ta ƙi karɓar kyautar mahaifiyarta, walam tasmaha laha bi dukhuli baitiha, ta ƙi barin mahaifiyarta ta shiga gidanta, hatta sa'alatu Rasulullahi, har sai ta tambayi manzon Allah cewa in batta ta shiga mata ko? Yace ki batta ta shiga, sannan ta bar mahaifiyarta ta ma ta shiga gidan nata gabaki ɗaya ma. Eh, wa kaifa la? Malam ya ce me yasa ko ba za mu ga irin haka daga Sayyida Asma'u ba? Wa hiya bintu Siddiq, yar Abubakar Siddiq ce fa, wa zawju Zubair, kuma matar Zubair ce fa, matar Zubair bin Awam ce, radiyallahu anhum ajma'in. Allah ya ƙara yarda a gare su baki ɗaya. To dan malam ya ce tambihun hamu, lam yarid fil hadisi sharif, ya ce bai zo a cikin wannan hadisin zikiru Islami ummiha ba, cewa wai ambatan musuluncin ita wannan Qutaila ɗin, mahaifiyar Sayyida Asma'u, ya ce hadisin nan bai zo ba. Wa qad zahaba ba'dhum, sai dai da yawa malamai sun tafi ila annaha aslamat ba'd, cewa daga baya ita ma fata musulunta. Wa awwala qawluhu, sai malaman da suka yi wannan fasar sai suka juya faɗin wannan hadisin cewa wa hiya ragibatun, ai ragibatun fil Islami, ai ta zo tana son shiga musulunci. Sai dai sai suka ce da haka ne kuma ai da ba za ta zo ta tambayi manzon Allah cewa a bata ta shiga gida ba. Da a ce zuwa ta yi za ta musulunta, ai ba sai an ta Asma'u wai ta turo cewa ta bata ta shiga gida ba, da duk ba sai an yi wannan ba. To Ibn Hajar dai ya ambata cewa ita annaha aslama, cewa ta musulunta. Wa awwalu hadisi ala annaha ragibatun fil islam, cewa ta zo ne tana neman ta shiga musulunci. Wa yarudda hadha alqawl annaha law kanat ragibatun fil islam lam tahtaj Asma'u ila idni an-nabi sallallahu alaihi wasallam laha bislatiha wa mukafa'atiha wal ihsan ilayha, fa inna dhalika wajibun li kulli muslim. To wannan dai shine abin da hadisin ya kunsa, kuma shine ƙarshen karatunmu a yau. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ganin gobe domin ɗorawa daga inda aka tsaya. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abubuwan da muke tattaunawa, ya amfanar da masu sauraro na kusa da na nesa da abubuwan da ake tattaunawa, ya ba mu ladan isar da saƙon Allah, ya ba mu ladan isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau 16 ga wata, muna fatan insha Allah gobe ne 17, ranar da aka yi yaƙin Badar. To kuma goben ta juyo, daman an yi yaƙin Badar ranar Juma'a 17 ga watan Ramadan. To kuma gobe Juma'a shi ma 17 ga watan Ramadan. Saboda haka insha Allah a karatunmu da muke na dare a can masallaci na kakanmu da yake unguwar Kwaciri, Jami'u Sheikh Muhammad Aujara, insha Allah gobe a karatunmu na dare ba karatun da muka saba yi za mu ba, ya kissar yaƙin Badar za mu karanta insha Allah. Kissar yaƙin Badar za mu karanta da yadda ya faru da abin da ya faru, in Allah da shi za mu karanta gobe a karatunmu na dare. Amma karatunmu na nan za mu yi shi da aka saba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq al hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin.